Mijin Matacciya, babi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. To don me zaki kira ni kina saka ni a gaba kina wani yi min faɗa kamar ƙaramin yaro? Ba za ki tambaye ni ki ji abin da ya faru ba? An ƙi a tambaye ka ɗin. To kar Allah ya sa ki tambaya ɗin. Duk abin da kika ji a kaina an ce haka ne. Ina shi kenan ko? Ko da ka je ka yi fin haka ma idan ka so. Sunan wa za ka ɓata? Ba sunanka ba ne? Yana jiyowa daga kusa da ita yana yi mata magana kan cewa bai kamata ba wannan abin da suke yi kamar wasu ƙananan yara. Ya san ba zai wuce mijinta ba, don kamar muryarsa ya ji yana ce mata ta yi shiru. Ni baka jin abin da yake faɗa min ne? Ba ƙanina ba ne shi? Akan me zai rinƙa gaya min ƙananan maganganu? Sai dai katse wayar yayi yana ƙoƙarin ijiye ta. Kiran lauya ɗin shi ya shigo, wato Barista Muhsin. Nan ya ɗauka ya zayyane wa barista duk abin da ya faru. Sannan ya ƙara da cewa, barista, ni ma a shigar min da ƙara a nema min haƙƙina na sace min yaro da ta yi har tsawon kwana 5, wanda sanadiyyar hakan har sai da ta kai ni ga kwanciya a gadon asibiti. Sannan a nema min haƙƙina na ɓata min suna da ta yi. Babu matsala, ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai daidaita, kuma sai ta yi nadamar abin da ta aikata. Ai bata san me ake kira da shari'a ba, shi yasa har ta yi saurin kai ƙara. Barista Muhsin ya bashi tabbaci, sallama suka yi, sannan ya kashe wayar gaba ɗaya bayan ya saka ta a flight mode. Kwana 2 da faruwar lamarin ya dawo Najeriya, ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Hanan na son tambayarsa dangane da raɗa-raɗin da ake ta yi a kansa, amma bata ga fuskar yin hakan ba, domin Khalil wani ƙwarjini gare shi na musamman. Idan har ya tsare gida, to sai ka ji tsoron tunkararsa ko kai waye, don su kansu 'yan jarida suna ta son su ji ta bakinsa, amma abin ya gagara. Dawowarsa da kwana 2 ya tafi Gombe, saboda an shirya family meeting a kansa, amma iya manya ne babu yara. Abban su Khalid tsare shi yayi da tambayoyi, to amma da yake mutum idan da gaskiyarsa baya tsoron amsa kowace irin tambaya, hakan yasa ya amsa musu dukkan abin da suka tambaye shi. Daga ƙarshe tattaunawar ta tashi bayan kowa ya yarda da shi. Daga wurin family meeting ɗin nasu gidansu ya wuce, duk da sun haɗu da su Hajiya a can sai da suka sake zama suka tattauna akan maganar, sannan ya tafi ya koma Abuja. Haka dai lamari ya ci gaba da gudana har aka fara zaman kotu. Shi dai baya samun halartar zaman kotun, sai lauyansa shine ke ruwa da tsaki, domin a cewar lauya shi Khalil ayyukansa ba za su bari ya samu damar zuwa ya zauna a kotu ba. Ita kam Hanan zaman gida da rashin sanin takamaimai abin yi su ne suka taru suka saka ta a gaba. Wata zuciyar sai ta ce mata ko dai ta koma masters degree ɗinta ne, ko da kuwa online ne. Gashi yanzu in banda kwaɗayin zuwa gida babu abin da take yi. Tana ta son ta je gidansu, don wani lokacin har mafarki take yi saboda tsabar yadda ta saka abin a ranta. Haba, ai ma tana ganin kamar ta yi ƙoƙari, wata 9 fa yanzu rabonta da gida. Ta san da a kusa da gida ta yi aure, ai da tuni ta je gida ya fi a ƙirga. Tana son tambayar Khalil amma tana jin tsoro, don tunda abin nan ya faru ya sake zama wani marar son magana. Daurewa dai ta yi, ta rufe ido ta yi masa text wai tana son ta je ta ga 'yan gida. Reply ya dawo mata da shi. Lokacin yana wurin wani taro a can garin Yola shi da mataimakin shugaban ƙasa. Me ake yi a gidan? Shine tambayar da ta ga yayi mata. Murmushi ta yi a ranta ta ce, wai shi dai mutumin nan baya rabo da tambaya ne? To kawai sha'awar zuwa gidan nake yi. Hakan kuwa ta tura masa. Amma sai ta ga ya dawo da reply ya ce wai ba yanzu ba. Ranar Hanan har da kukanta. Au dama haka mata ke ji idan suka buƙaci fita aka hana su? Wallahi sai yanzu take nadamar zaman gida da ta yi, ta rinƙa ƙunshe kanta a gida. Ba ta fita ko ina, daga makaranta sai gidan Anty Salaha. Dama ita ba ƙawaye gare ta ba, sai abokan mutunci, balle ta rinƙa yawon bin gidan ƙawayen. Ranar har yajin cin abinci ta yi, sai uban kuka da ta sha don har a gaban Aryan ta yi. Bayan sallar isha'i, Khalil ya dawo gidan. Aryan na ɗakinsa yana game ɗin Zuma a laptop ɗin shi. Khalil ya fito daga wanka sanye da rigar wanka a jikinsa. Papa, Mommy yau ta yi kuka, kuma ta ƙi ta ci abinci.
Bata da lafiya. Dakatawa yayi da goge kanshi da ƙaramin tawul da yake yi, ya kalli Aryan. Je ka ka kirawo min ita. Tashi Aryan yayi ya falla da gudu ya fita. Ita kuma ta yi wa Aryan wayo ne da yake tambayar ta wai me yasa take kuka, sai ta ce bata da lafiya ne. Tana zaune falo tana kallon tashar Bollywood inda suke haska wani fim mai kyau. Aryan ya shigo yana kiranta. "Mommy, ki zo in ji Daddy. Uncle ne yake kiranki." Daga haka yanda take ta miƙe ta bi shi, saboda doguwar riga ce a jikinta 'yar kanti da baƙin siririn mayafi a kanta. Sai kawai ta cire mayafin ta warware shi ta yafa a kanta. Lokacin da suka shiga, a falo ta tsaya, bata bi Aryan zuwa bedroom ɗin Khalil ba. A gaban mirror Aryan ya same shi yana fesa turare, hannu ɗaya kuma yana gyara sumar kanshi. "Uncle, ta zo, ta ƙi shigowa." Murmushi Khalil yayi ya ce, "Abba na baki abun magana. Akwai ka da surutu yaron nan, kamar zaka sauko da sarki akan doki. Je ka wurin Umma tana kiranka." Shi dai Aryan ɗaukar laptop ɗin shi yayi ya fice. Da ya je falon ma bai tsaya ba, wai Daddy ya ce ya tafi wurin Umma. Ta fi mintuna 10 a zaune bai fito ba. Wallahi wannan mutumin da jan ajin tsiya yake, da mulki. Ta raya hakan a ranta. Bata gama tunanin hakan ba ta ji motsin fitowarsa. Farar gabaki ɗaya ƙamshinsa ya karaɗe farfajiyar cikin falon. "Ina wuni?" Ta faɗa kanta a ƙasa. Ɗan kallonta yayi sannan ya amsa, "Lafiya lau." Daga haka babu wanda ya ƙara magana a cikinsu har tsawon wasu mintuna. "Me ya same ki kike kuka? Baki da lafiya ne?" Jin tambayar da yayi mata ya sa ta girgiza kai alamar a'a. "Lafiyar ki lau, kika zauna kina yi wa mutane kuka." Shiru tayi bata amsa masa ba, domin ta san ai ya san dalilin kukanta. Ba shine ya hana ta zuwa gida ba da ta tambaye shi. Ta san Aryan ne zai faɗa masa cewa ta yi kuka. Shiru yayi yana ɗan nazarin ta kaɗan. Shi baya son ta tafi ne ta bar Aryan, domin akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu. Yanda ta damu da yaron, haka shi ma ya damu da ita. Ko akan na hana ki zuwa gida ne? Shikenan, bari zan kira abban naki in faɗa masa. Nan ɗin ma shirum ta yi, duk da ta ji abin da ya ce, wai zai kira Abba ya faɗa masa. Bata yi magana ba, don haka ya ce, "Tashi ki je." Tashi ta yi ta wuce ta fita. Tana fita kuma kamar daga sama ta ji wata ƙara ta ratsa ta a gaba ɗaya gilas ɗin wurin ya tarwatse a wurin ya watsu a jikinta. Babu shiri ta durƙushe a wurin saboda azaba. Khalil da ke zaune a falon shi shi ma ya jiyo ƙarar tarwatsewar gilas ɗin. Don haka da sauri ya tashi ya fita domin duba abin da ya faru. Yana fita ya ganta durƙushe ga gilasan nan tarwatse a wurin. Da sauri ya nufe ta don ganin halin da take ciki. Kamar a cikin mafarki ta ji ya riƙo ta ya ɗago ta, hankalinsa a matuƙar tashe saboda ganin irin yawan gilas ɗin da ya tarwatse. Cikin tashin hankali yake furta, "Ya yanke ki? Ya same ki?" Ɗaga kai ta yi cike da azaba sakamakon jin gilasan da take yi a cikin jikinta. Fu ta ga ya ja ta zuwa cikin falonsa. Kuma tun daga cikin falon ya soma cire ɗan mayafin da ke lulluɓe a kanta. Tiryan tiryan ya rinƙa janta har zuwa cikin bedroom ɗin da ke cikin falon. Domin a ganinsa shi ya fi kusa fiye da wanda ke cikin ɗakinsa. Duk hankalinsa ya gama tashi, wanda bata san dalili ba. Suna shiga cikin bedroom ɗin ya soma cire mata mitsi-mitsin gilashin da ke wuyanta, domin kaifi ne da su kamar an feƙe. Ita kanta tana jin raɗaɗin shigarsu a cikin jikinta, kuma sun fi shiga wuyanta da bayanta. Lumshe idanuwanta ta yi, jin yana ƙoƙarin cire rigar jikinta. Duk sai ta ji kunya ta bi ta baibaye ta, ganin da gaske cirewar ya yi. Yana ci gaba da cire mata gilas ɗin. A lokacin da yake ƙoƙarin cire mata doguwar rigar jikinta, sauran gilasan da ke jikin rigar sun zuba a cikin farar bra ɗin da ke jikinta. Nan ta ji shi ma ƙirjinta ya ɗauki raɗaɗi, amma ba ta fatan a zo gaɓar da zai ce nan ɗin ma sai ya cire. Shi ba ma ta jikinta yake yi ba. Yana so dai ya ga ya raba ta da waɗannan mitsi-mitsin gilasan, domin suna iya kashe mutum har lahira. Shi yasa bai tsaya wata-wata ba ya fara ƙoƙarin cire bra ɗin ma. Hannu biyu ta sa ta kare ƙirjinta. Bai kula ba ya ci gaba da abin da yake yi.
Domin har su cikin gashin kanta duk gilasan sun shiga, kuma cire su dole sai dai da dabara. Don a hakan ma gashi nan wurare da dama duk sun ɗan yanyanke ta. Ganin ya maida hankali kan gashin kanta yana cicciro su ɗaya bayan ɗaya, yasa ta ɗan ɗaga ido ta kalle shi. Nan shi ma ta hango gilas ɗin a wuyansa, abinka da farar fata, shi har yankan ya bayyana. Hannu ta miƙa, ta ma manta a halin da take ciki, ta zaro gilas ɗin. Kaga ashe kai ma ya yanke ka. Sai da ya tabbatar da ya cire mata su tas, sannan ya kalle ta. Cikin sauri ta kare ƙirjinta da hannunta. Kawar da kanshi yayi. Ki yi wanka, ina zuwa, bari zan kira dakta ya duba ki. Daga haka ya juya ya fita, wayar shi ya ɗauka ya bi ta ƙofar baya ya sauka ƙasa. Yana tafe yana yi wa Dr. Al'amin text akan ya zo cikin sauri yana neman sa. Securities ɗinsa ne ya hango shi lokacin da yake ƙoƙarin fitowa, nan suka yi saurin mara masa baya. Dama shi idan abu ya faru da kansa zaka gan shi ya fito. Idan ka ga Khalil a gidan shi zaka yi mamakin jin wai shine minista, saboda irin yanda yake gudanar da sabgoginsa da al'amuransa. Lokacin da yana tsohon gida sai ka je ka same su shi da Aryan suna yin bal, wani lokacin har da yaran maƙwabta idan sun shigo. Wurin chief security ya je ya rinƙa yi masa faɗa yana cewa menene aikin su a gidan idan har abu irin wannan zai rinƙa faruwa? Kenan zaman su bashi da wani amfani. Matsawar ba za su rinƙa kulawa da kyau ba. Yanzun gashi nan an iyo jifa ya fasa gilas har ya samu Hanan. Da Aryan ne ma a wurin haka zai same shi ko shi kansa. Shi dai chief security haƙuri kawai yake bashi, yana cewa insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma yanzu ma zai zurfafa bincike har sai ya gano musabbabin faruwar hakan. Wanka Hanan ta yi kamar yadda ya ce, ta ɗauki tawul da ke rataye cikin bayin ta ɗaura, ta kwaso kayanta da ta cire ta fito saɗaf-saɗaf kamar wata marar gaskiya. Ganin baya cikin falon ya sa ta fita ta wuce part ɗinta. Tana zuwa ta saka doguwar riga mai gajeren hannu, ta ɗauki turare ta fesa. Nan ta ji kamar ta yi kuka sakamakon zafin da ta ji a jikinta. Ta manta ashe ta yayyanke. Muryar Aryan ta jiyo a falo, kuma da alama shi da Umma Barira ne, don ita ma ta jiyo maganarta. Ɗan ƙaramin gyale ta ɗauka ta fita. Sannu Umma ta yi mata, tana cewa ashe abin da ya faru kenan. Yanzu Khalil ke sanar da su a ƙasa. Suna nan zaune tare da su Umma ya turo mata da text wai ta je yana kiranta. Tashi ta yi ta fita, nan ta ga wurin da glass ɗin ya tarwatse har an tattare an share an gyara. Numfashi ta ɗan ja a hankali. Dama ai wannan kasada ne. Wato in banda kasada, ta ya za a ce gaba ɗaya a yi katanga da gilas? A ce ko ina gilas ne, ai dole wata rana irin haka ta rinƙa faruwa. Tare da Dr. Al'amin ta same su zaune, shi yana ta matse-matsen waya, yana duba posting ɗin da SA na labarai ya yi akan yajin aikin da likitoci ke son tafiya. Zama ta yi ta gaida Dr. Al'amin wanda ke murmushi yana faɗin, amarya, ashe abin da ya faru kenan. To Allah ya kiyaye gaba. Insha Allah zan baki magani saboda jikinki da gilas ɗin ya shishiga. Tom, ta faɗa ba tare da ta ɗaga kanta ba, saboda ita kunyar haɗa ido take yi da Khalil. Magunguna Dr. Al'amin ya harhaɗa mata ya bata, tana karɓa ta tashi simsim ta fita, saboda bata son su sake yin ido huɗu da Khalil kuma. Har ta koma sashenta, Umma Barira da Aryan na nan suna jiranta, suna kallon tashar MBC 3 inda Aryan ke kallon cartoon suna ta drama da Umma tana cewa ita waɗannan robobin masu kama da aljanu sun ishe ta, ya canza. Shi kuma ya ƙi. Ya kama remote ya ƙanƙame yana zaune akan cinyar Umma Barira. Abinci ta zubo ta ci, sannan ta sha magungunan da Dr. Al'amin ya bata. Aryan ta ɗauka ta kai shi ɗakinsa ta kwantar da shi. Sannan ta fito, ta zo ta yi shirin bacci ta kwanta. Tunanin Khalil ne ya fara yawo a cikin ƙwaƙwalwar kanta, yana kai da kawowa. Hannayensa masu taushi da laushi, duk da riƙon da ya yi mata ɗazu ba da manufa ba ne, amma ta ji shi har cikin ranta, kuma har yanzu tana jin sa. Lumshe idanuwanta ta yi tana sakin murmushi ita kaɗai, sakamakon tunowa da ta yi yanda ɗazu ya ruɗe lokacin da abin ya faru. Rufe idanuwanta ta yi Da tafukan hannayenta kamar yana ganinta saboda kunya. Yanzu shikenan ya ga jikina? Da tunaninsa tare da sabuwar ƙaunarsa fil bacci ya zo ya yi awon gaba da ita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.